Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani labari ne ya zo daidai da tambayoyin da mutane sukan yi min akan cewa ina yawan yin magana akan abin da ya shafi Gabas ta Tsakiya, abin da ya shafi Asia, Europe da kuma yankin Latin Amurka da mafi yawan sassana na duniya. Ina yawan magana a kansu, amma sai a ji ban yi magana kan Afirka ba, musamman in na zo magana kan yaƙin duniya da kuma shirye-shirye da ake ta yi kowane yanki, kowane ɓangare da ya shafi sha'anin kaurewar wannan yaƙi na duniya da kuma halin da manyan ƙasashe suke ciki. To, wannan labarin ya zo, Bahaushe ya ce faɗuwa ta zo daidai da zama. Ga wani labari nan jaridar France International ta wallafa, inda take cewa ECOWAS na dab da ƙaddamar da dakaru 5,000 da za su zama cikin shirin ko ta kwana. To, bari in tsaya a nan. Tabbas yaƙin duniya na ɗaya bai taɓa Afirka ba kai tsaye, domin a lokacin muna ƙarƙashin mulkin mallakar Ingila. An dai karɓi kayayyaki kuma an kwashi mutanenmu a matsayin sojoji, amma ba da sunan Najeriya kai tsaye ba, ko in ce ba da sunan Afirka ba, ba da sunan wata ƙasa ba. Sun tafi ne sun yi training, sun tafi da sunan Ingila, da nan suka shiga suka yi. Wayanda suka fita da sunan Faransa da wayanda suka fita da sunan ragowar ƙasashe irin su Italiya da sauransu. Amma har ma wayanda suka fita da sauran ƙasashe duka dai sun taimaki yaƙin duniya na ɗaya, amma ba da sunan Afirka ba, domin babu wani abu da ya taɓa Afirka ta fuskar zamantakewa da rayuwa, sai dai an kwashi mutanenta, an kuma kwashi kayayyakin wato masarufi na rayuwa kamar kayayyakin auduga, sauran kayayyaki da ake dama kwasa ko ake sata daga Afirka. Yaƙin duniya na biyu shi ma bai taɓa Afirka irin yadda ya taɓa ragowar ƙasashe ba kai tsaye, saboda ita ma duk da haka a lokacin ba wata ƙasa a Afirka da ta sami ‘yanci. A lokacin duk ƙasashen suna ƙarƙashin mulkin mallakar waɗannan miyagun Turawa. Saboda haka an yi yaƙin duniya na biyu bai taɓa Afirka irin yadda ake tunani ba, hasali ma sai dai kawai an kwashi mutane kamar yadda aka kwasa a na ɗaya, an kwashe su daga Afirka. A lokacin ma aka ɗiba fiye da yadda aka ɗiba a na biyu, saboda a na ɗaya, saboda yanzu an samu cikakkiyar fahimta da kuma samun ƙarfi a mulkin mallakar da aka yi musu. Sun kwashi matasa, sun kwashi wato mutane da yawa, sun shigar da su cikin wannan yaƙi. To amma yaƙin duniya na uku da zai zo, yaƙi ne da yake bayan ƙasashen Afirka sun sami ‘yanci, duk da ƙasashen suna da iƙirarin ‘yanci ne na baki, domin suna kan tsarin imperialism, shine tsarin gudanar da an baka ‘yanci amma baka da ‘yancin gudanar da tattalin arzikinka, baka da ‘yancin gudanar da tsaro da sauran al'amura, sai in suna baka shawarwari. Kusan duk ƙarshen shekara bankin bayar da lamuni na duniya yana bayar da ƙa'idoji da dokoki da kuma wato umarce-umarce ta yadda kowace ƙasa ta Afirka za ta mayar da hankalinta, da kuma wannan ƙa'idoji ake gina kasafin kowace ƙasa. Shi yasa tattalin arzikin ƙasa yake lalacewa, komai yake ragargajewa, abubuwan duk da suke buƙata ya faru kawai shi yake faruwa, saboda tattalin arzikinmu yana hannunsu. Idan mun ce ba mu yarda ba, za kuma su sanya mana takunkumi, kamar irin halin da Zimbabwe ta samu kanta. Kuna kallo kuɗinta sai da ya zama har ana buga wato dala tiriliyan 1, tiriliyan 2, tiriliyan kaza a cikin wato takarda guda ɗaya, saboda an naushi tattalin arzikin, an lalata shi, ga halin da ya samu kansa har zuwa lokacin da Allah ya ba su dama yanzu suka fara murmurewa, suka yi ‘yanci irin wanda ya kamata su yi. To, abin da nake so in faɗa a nan shine ƙasashenmu suna da ‘yanci irin wa'inda ake kallon suna da shi a yanzu, kuma shirye-shirye ya yi nisa na ƙoƙarin a saka Afirka a cikin wannan faɗan. Dan ba ku manta ba, rikicin Najeriya da Nijar.
An yi ne domin a dawo da wannan yaƙin cikin Afirka, ya zama Najeriya da Nijar su zama proxy, kamar yadda ake yaƙi tsakanin NATO da Rasha a cikin Ukraine, kamar yadda ake ta faɗace-faɗace. To amma aka so a mayar da Najeriya da Nijar ya zama filin yaƙi inda za a fara gabzawa tsakanin wato mutanen Amurka da kuma mutanen Rasha da China gaba ɗaya. To Allah cikin ikonsa da yardar Allah da kuma addu'o'i da jajircewa ta mutane da wayar da da suka samu, sai zama Allah ya ɗauke wannan fitina da samu nasara ba. An yi ƙoƙarin a dawo da wayannan fitintunu kowane ɓangare da ya shafi tsakanin fitintunu da ya shafi ƙasashe daban-daban, ana ta ƙoƙarin a ɗaga su saboda su zama dalili na samar da wannan al'amari. Shi ma dai Allah bai amince ya yarda ba. Sun so su yi amfani da Niger da kuma ƙasar Benin, ita ma Allah bai yarda ba. Sun so su yi amfani da Niger da kuma ƙasar Togo, shi ma Allah bai yarda ba. Sun so su yi amfani da ƙasar Cote d'Ivoire, ita ma Allah bai yarda ba. Sun so su yi amfani da Senegal, ita ma nan ma Allah bai yarda ba. To ƙasashe da yawa sun zo su yi amfani da su, sun zo su yi amfani da Chadi da Sudan, ya zama nan ma sun kawo yaƙi nan gurin, to shi ma nan duka Allah bai yarda ba. Sun yi ƙoƙarin duk yadda za su yi su kai yaƙe-yaƙe ƙasashen nan, ba wani ƙoƙari ne na shugabannin ba, Allah ne kawai yake kallon zukata, yake kallon rayuka, yake kallon yadda mutanenmu suke cikin yanayi na ƙunci, yake kawar da al'amarin. To amma dai sun kawo hanyoyi da yawa na ƙoƙarin a engaging ɗin Afirka a cikin wannan yaƙin. Kuma ba wata ƙasa, ba wani yanki na duniya da in yaƙin nan ya ɓalle da ba zai taɓa shi ba. Kowane yanki, kowane lungu da saƙo sai wannan yaƙin ya taɓa na duniya. Sai dai wani gurin zai fi wani gurin samun wato sauƙin al'amura. Illa iyaka sun tabbatar da cewa wannan yaƙi zai shiga ko'ina, shi yasa akwai guraren da ba su da dalilin tura musu yaƙi, kamar yadda suke ta ƙoƙarin turo shi Afirka, Allah yana kaɗewa. To shine suke da tunanin cewa abin nan da Bahaushe ke cewa su taka bakin faranti, abin da ke cikin abincin kowanne ya ɓare. Suna nan suna ƙoƙarin tura fitintunu kala-kala sai sun yamutsa duniyar baki ɗayanta. Da ya kasance lokacin da za a kawar da su, to duka duniyar ma ta yamutse. Mutum ne ya tabbatar da zai mutu, to dole ya samu wasu mutane ya ja su tafi ramin gaba ɗaya. Wannan shine abin da suka tabbatar da cewa in har abin ya zo, tafiyar tasu ta zo, to dole ne sai sun tafi tare da wasu, kamar yadda suke faɗa, ba za su tafi kamar tumaki ba. Haka na Jonathan Yahu yana faɗa cewa ba za su tashi su tafi kamar tumakai ba, dole za su tafi sai sun yi ɓarna, sai sun tafi tare da wasu. To wannan rahoto da yake nuna akwai yiwuwar ƙaddamar da wato jami'ai 5,000 don shirin ko ta kwana, ya yi daidai da maganar da shugaban ƙasar Turkiyya ya yi shekaran jiya, inda yake cewa yana kira ga ƙasar Najeriya da ta kula saboda akwai ta'addanci da yake shirin faɗo mata. Kuma in ba ku manta ba, kwana-kwanan nan muka ji ministan harkokin ƙasar Najeriya yana ta wato kumfar bakinsa da kuma ƙoƙarin turjewa da kuma nuna matsayin Najeriya akan cewa ba ta yadda da shiga cikin sha'anin a turo mata wasu mutanen ƙasashen waje waɗanda suke cikin prison ɗin Amurka, 'yan ƙasar Venezuela. Waɗannan mutane, kamar yadda ya faɗa, sun ce za a yi test da 300 sannan a kawo su, sannan ba a san adadin waɗanda ma za a kai ba. Waɗannan mutane mutane ne da an yi training ɗinsu tun na riga na yi wannan bayani. A kar mu ji an ce 300, billahi allazi la ilaha illa huwa, wa'annan 300 idan aka bari suka shigo ƙasar za su iya yin ɓarnar da sai sun haifar da ɓarnar da wallahi Boko Haram da 'yan bandit sai an gane ba su yi komai ba. Saboda mutane ne da suke da rigima da gwamnati. Su wa'annan sun iya yaƙar gwamnati kai tsaye. Idan mutum yana son ya san ko su suwaye, ya je ya duba me suke yi a yankin Venezuela, ya kalli me suke yi a yankin Mexico. A nan wurin cartels ne dama.
To mutum ya duba ya garin tarihinsu, zai ga su waye su. Mutane ne da suna da masana'antun gina ko sarrafa makamai na duk duniya. Duk wani guri da ake tura makamai na 'yan ta'adda, to daga nan gurin ake sarrafa su. Suna da chain da yake tura ƙwaya ko ina a duniya. Kuna kallo, kowace ƙasa a duniya, kowace ƙasa a wannan duniya, babu ƙasar da ba ta da hukumar kula da fatauci da sha da miyagun ƙwayoyi a duniya. Ba wata ƙasa da ba ta da ita. Amma waɗannan mutanen sun fi ƙarfin duka waɗannan hukumomin na duniya, sun wuce da su. Babu wata ƙasa da ba za ka samu ƙwaya kai shaye-shayen ka yadda kake so a duniya ba. Saboda me? Saboda sun fi ƙarfin komai. To wannan chain fa, wannan tsari, wannan cibiya ita ce fa za ta turo waɗannan mutane da suka ce musu training. 300 nan idan aka zuba su a Najeriya, na tabbatar muku da cewa kowa sai ya rasa inda ya sa kansa. Wallahi sai ya rasa inda ya sa kansa. Abinda aka turo 'yan Boko Haram su yi, ba su iya yi ba. Abinda aka turo 'yan bandit su yi, ba su iya yi ba. Abinda aka turo duk wani ɗan ta'adda a ƙasar ya yi, bai iya yi ba. To wayannan dole za su iya yin shi, ba abinda zai hana su yi. Bayan wannan, Najeriya ta nuna cewa bata yarda ba. Na kuma kira ga mutane cewa ku yi ƙoƙari ku yi ta yaɗa wayannan maganganu saboda ƙasar ta samu ƙwarin gwiwa turjewa. Ita ƙasar da samu ƙwarin gwiwa turjewa, ko da ta faɗa ɗin, to in suka ga cewa 'yan ƙasa suna ta maganganu akan wannan abubuwa, to za su yarda cewa lalle abin da gwamnati ta faɗa ɗin gaske ne, za kuma su da shawararsu akan wannan. To wannan magana ga tana nufin tasowa da yawa. Al'amura sai sun zama mana inna lillahi sannan muke farga, amma ba zai yiwu a ce abu ya zo an sanar ko a ce wani bai da masaniya a kai ba. Wannan tashin hankali da wannan masifa da ake so a yamutsa duniya da ita abu ne wanda dole sai mun tashi tsaye mun yi addu'o'i, sannan mun kuma sa gwamnatinmu a gaba inda take matsayin nan da take ita a yanzu na cewa bata yarda da wayannan mutanen ba, to mu goya mata baya akan wannan, mu ce muna tare da gwamnatinmu kan wannan matsayar tata, saboda hakan shine zai bawa, ko da ita gwamnatin ƙarya take ba da gaske take ba, to zai ba ta dama tsayawa akan wannan abin. Wannan shine abin da nake dan ba da shawara ga duk mutanenmu da mu mai da hankali kan wannan. Abu na gaba da nake so in mayar da hankali na akai shine wayannan 'yan ta'adda, su waye za su zuba su, kuma in suka zo me za su yi? An shiryo su ne domin a rikita duniyar. Idan China da Rasha tana da yunƙuri na karɓar wasu al'amura na tattalin arziki na ƙasashen da suke da mubaya'a da ita, to idan sun yamutsa Afirkan, ta yaya za a yi buƙatun Rasha da China kuma su samu biyowa a wannan lokacin? Shine kamar abin da na faɗa muku na a taka bakin faranti. Ni ne ina zaune a gida, ina jin daɗi na, ina kaza, ina kaza, ina jin daɗi na, to sai ya zama an zo an kore ni, an kawo wani wanda shi kuma zai riƙa biyan hayar wannan gidan. Ba ni ina zaune a gidan bana biya. Yau ina zaune a gidan bana biyan hayar nan, kuma wannan yana zaune a gidan sabo zai zo zai riƙa biyan hayar gidan kuma zai ci gaba da gyara gidan. To dole ne masu gidan nan za su ga cewa lalle suna buƙatar wannan mutum ya fita, wanda zai riƙa biyan wannan haya ya shigo. To wanda zai biya haya in ya shigo, shi wanda ya fita ai ransa ba zai ji daɗi ba. To zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya zai samu tana kiyaye binne a cikin wannan gida, ta yadda da zarar ya fita ya danna na kiyaye gidan ya faɗi baki ɗaya. Wannan ɗan misali na bayar na hanyar da suke bi gurin harzuka ko kuma rikita ƙasar Afirka dangane da waɗannan al'amura. Lallai abu ne wanda yana buƙatar addu'o'i, yana buƙatar mu yi hankali sosai, mu tabbatar da cewa a wannan yaƙi so suke su yamutsa ƙasa, su yamutsa duniya baki ɗaya. Akwai hanyoyi da yawa in wannan ta ƙi yiwuwa, to akwai hanyoyi da yawa, handles da yawa suke da shi na yamatsawa. Za su yamutsa ƙasa, hatta wannan ɗauko mutane, ba wa mutane dama su riƙa shiga suna yaƙar wani abu mai daraja a wurin mutane, duk hanya ce ta yamutsa ƙasa. Kamar wani mutum ya fito ya riƙa faɗan munanan maganganu kan Annabi sallallahu alaihi wasallama a garin da aka tabbatar da cewa garin na masoyansa ne, za a samu ɗaruruwa ko dubunnai ko miliyoyin mutane su fito su ce ba su yarda ba, sai gwamnati ta ba wasu kariya, sai wa'ancin su fito su ma su ce ba su yarda ba, shikenan an samu damar samar da hargitsi. Kuma wannan hargitsin za a riƙe shi ci gaba da tafiya. Duk hanyar da za su samar da hargitsi su hargitsa Afirka ita ce suke bi yanzu. Wayannan hanyoyi na sha faɗa, sai kun yi haƙuri.
Za a yi ta biyowa, domin waɗannan malamai an ɗauke su ne su yi wannan aikin. Da an ce ku yi kaza, yi za su yi kawai, ba su da wani dalili. Yasa suna ana zaune lafiya kawai sai ku sun ɗauko magana, sa su aka yi su yi. Waɗanda suka sa su ne suke sa su yi. Saboda haka so ake a hargitsa ƙasar. Ya kamata mu waye mu san wannan, ya kamata mu fahimci wannan. Wannan manufar an turo soja, an turo kaza, an turo kaza, a biya ƙiyuwa. To wannan da wahala ya ƙiyuwa. Sai mun kula, sai mun kula, sai mun kula. Muna faɗa ne don ku gane, su gane, su gane an gane, sai kuma su biyo ta hanyar. To kuma ta hanyar da za su biyo, alfarman manzon Allah, Allah zai haska mana kuma za mu faɗa, kuma Allah ya da Allah zai kare al'ummar manzon Allah ta hanyar abubuwan da muke faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.